ونستهديه، ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى يوم زام تقبل كراتمنا للتافن حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح نا الإمام أبي عبد الله محمد ابن أبي بكر ابن أيوب ابن القيم رحمة الله تعالى علينا وعليه رحمة واسعة. يومنا 6 ne ko 7 ga watan Jumadal Akhira, hijirar annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekarar 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 11, 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 89, 90 ba ɗaya a cikin littafin Hadil Arwah, inda za mu tashi kan muna cikin albabul khamis wasitun fi ru'yatihim rabbahum tabaraka wa ta'ala bi absarihim jahratan. Babi na 50 da wa 65 a babban lamari shine bayani na cewa 'yan aljanna wanda Allah ya musu karamtawa da shigar da su aljanna za su ga Ubangijin da yi su i aljannar iso kuma ya girmama su a cikinta. Za su gan shi gani na fili kuma da idanuwansu, ba gani na zuciya ba. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Mun karanto dalili na aqli na farko da kuma dalili na biyu na aya guda wadda ayoyi suke tafsira, wato hadithai suke ƙara fassara ta da fito da ita fili. Sannan kuma muna cikinta sai lokaci yayi. Za mu tashi a ta ƙarashin hadisi na ɗaya na ƙarshe a hadisai wanda ya jero a wannan fasali da suke tabbatar da fassarar faɗin Allah lilladina ahsanul husna wa ziyada, tana nufin ganin Allah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Malam ya ce wa qala Wahbu ibn Munabbih, wani bawan Allah da ake kira Wahabu dan Munabbihu ya ce, muna faɗa muna nanata, Wahbu ibn Munabbih asalinsa Bayahude ne, kuma malami, babban malami wanda ya cika da ilimi na Attaura da Linjila da sauran littattafan da suka gabaci Alkur'ani. Shigarsa musulunci sai ƙara samun haske wanda ya fahimci cewa kuma shine addinin daidai, wanda wurinsu an yi riwayoyi da yawa. Din da kaji ana maganar Isra'iliyat a tafsiri, to galibinsu suna kewayawa kan waɗannan mutane. Akwai Abdullahi ibn Salam, wanda sahabi ne da ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma babban malami ne a Yahudanci, yana da ilimi, kuma ya musulunta nan ma kuma ya zama babban malami na tafsiri. Haka kuma akwai Ka'abul Ahbar, wanda shi kuma tabi'i ne a cikin tabi'ai, wanda shi ma ya shahara da ilimi kafin shigarsa musulunci na addinin Yahudanci.
Kuma da ya zo ya shiga musulunci, sai hasken ya ƙara bayyana a gare shi. Akwai na uku, shine Abdulmalik ibn Jurayj, wanda shi ma shahararren malami ne, amma tabi'i ne shi ma. A zamanin Sayyidina Umar shi ma musulunta, wanda ya shahara da tarin ilimi na Attaura da sauran littattafan da suka gabaci Alqur'ani kafin zuwansa musulunci, wanda hatta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu arda ya kakkaru da abubuwan da yake da shi na wannan ilimi, wanda Alqur'ani ya fashin bakin su, ya ƙara bayyana su, ko suka zo a faffaɗaɗa a can, Alƙur'ani ya dunkule su, ko kuma suka ƙarfafa juna. Mutum na huɗu shine Wahbu ibnu Munabbih, shi ma malami ne, babban malami, yana da ilimi, ya zo kuma ya shiga musulunci, ya kuma zanto ya ƙara sanin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su waɗannan ma sun suka bayyana musu da saƙonƙonni da dama wanda da suke karantawa da sunan addini, amma musulunci sai nuna musu abu ne bai tabbata ba. Akwai abubuwan da kuma ba su fahimce su a haƙiƙanin su ba, sai da Alƙur'ani ya bayanin su, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyanawa, sannan suka fahimci saƙon sosai. Yace: akhbarani Shabibun an Aban an Abi Tamimat al-Hujaymi annahu sami'a Aba Musa al-Ash'ari. Ya ji Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, wanda sunansa Abdullahi ibn Qais, wanda ɗaya ne cikin manyan sahabbai makarantan Alƙur'ani, wanda Allah ya bashi daɗin murya wajen karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yakan sauraron karatunsa. Wata rana da dare Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi jin karatunsa na Alƙur'ani, yana raira shi. A wata riwaya ma har sai da ibn iya jin karatun nan, ce: "Jiya da ka gani ina jin karatun gwanin daɗi." Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Da na san ka ji na, da na rera maka shi rerawa iri-iri, na ƙawata shi kamar yadda ka kantar da mu." Kamar yadda sai Annabi alaihi ya ce: "Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud." Lalle an baka goge zazzafan murya, wato na irin san na annabi, iyalan Annabi Dawud, wanda Allah ya ba mu labari a Qur'ani cewa wato ainihin shi Annabi Dawud ne sa tasbihi tare da duwatsu. Allah ta'ala ya ce: "Inna sakharna al-jibala ma'a yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq." Mun kure duwatsu tare da shi suna tasbihi da safiya da kuma wato ainihin maraice. Saboda haka tsuntsaye ma na sauraron karatun saboda daɗi da kuma abin da Allah ya bashi. Allah ta'ala ya ce: "Wa tayra mahshuratan kullun lahu awwab." Tsuntsaye ma ababen taro ne a ga Annabi Dawud, da kowansu yana tasbihi, yana komawa Allah saboda irin daɗin muryar Allah ya bashi. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa ce daga manzon Allah ay afdalu salawati wa taslim: Inna Allah azza wa jalla ya'muru yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai girma da buwaya zai wani umarni ranar alqiyama, munadiyan, zai sa wani mai kira, yunadi, ya kira, ya ce: "Ya ahlal janna, ya ku yan aljanna." Allah ka samu ji wani kira. Bi sautin yasma'u awwaluhum akhiruhum, sautin da zai ba an kowa, ba kayan isar da sako, amma Allah ta'ala zai yadda na farkon su da ƙarshen su kuma sai ya ji. Kowa a inda yake ji wannan sautin, yana da inda yake. Allah kenan, abin da ga dama shi zai yi. In kaga abu bai yiwu ba, Allah ne bai ce da shi kunsa, ko da ku kai a gunka ba aka ce ta dace ba, shi Allah in a gunsa aka ta dace shi ne daidai, jalla jalalu. Duk abin da in zai yiwu Allah sa wani abu a wani guri, in zai yiwu zai iya canzawa ba, to da abin ya rushe. Allah misali, da ce zai yiwu a tsakanin sama da ƙasa a ce akwai wani Allah ba shi ba, wani gabaran abin da suke sifanta shi da shi. Ya ce: "Inna Allaha wa'adakumul husna wa ziyada." Ɗan aljanna, Allah ya muku alkawarin husna. Duk wani abu da ka sani mai kyau, to aljanna ce mafi kyau sama da shi.
Gininta, faɗinta, iskarta, abincinta, ruwanta, rafinta, ciyayinta, kwanukanta, yanayinta, hangota, tunaninta, faɗinta da girmanta. To duk abin da yake sunansa mai kyau, to aljanna ce ta fi kyau, wanda kuma biya ne na Allah da zai wa bayinsa don girmamawa, ba da sun iya yin abin da za su sayi wannan abunsa ba. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim wa ziyadatan. Duk da wannan abu da Allah ya musu, abin da ba a taɓa musu irinsa ba kafin ya yi musu, abin da ba wanda ya isa ya musu irinsa bayan ba shi ba, abin da duk wanda ya rasa wannan abu ya rasa komai, abin da duk wanda ya samu wannan ya samu komai. Amma sai ya ce akwai wani ƙarin, ya ce alhusna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita husna da aka ce aljanna, ita ce aljanna. Allahumma inna nas'aluka iyyaha ya rabbal alamin. Wa ziyada, ita kuma ƙarin da Allah ya ce shine an-nadru ila wajhir Rahman, kallon fuskar ubangijin rahama jalla jalaluhu. Kullu man alaiha fanin, duk abin da ke doron ƙasa ƙararre sunansa. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yanzu dama haka yake a inda yake, fuskar Ubangijinka ma'abocin wato ainihin girma da karamtawa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. Allah ta'ala ce kullu shay'in halikun illa wajha. Komai da komai zai zo ƙarshe, zai kau, zai zama ba shi in ba fuskarsa ba, jalla jalalu. Wane mutum? Saboda haka wannan shine ƙarin wannan fassara kenan daga bakin wanda aka saukar wa Alqur'ani. Sai ce wa amma sahaba, su kuma sahabbai ridwanullahi alal jami'. Fa qala Ibn Jarir, Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari yarhamuhullah, wanda ake kirari da fahlul mufassirin, ya rasu hijira tana da shekara 310 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace haddathana Ibn Bashar haddathana, abin da ake nufi da wannan, qal nadru ila wajhi Allah al-karim, shine kallon nan na zuwa ga fuskar Allah mai daraja. Wa bi hadha al-isnad, da wannan isnadi, an Abi Ishaq an Muslim ibn Yazid an Hudhaifa, daga sayyidina Hudhaifa, lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada, qala an-nadru ila wajhi rabbihim ta'ala. Amin الشنقيطي الزكني يرحمه الله رحمة واسعة يا فسر قرآني ده القرآني ده سنن تفسير الناس أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن. أمك وتبيت بياني أوزن فسر قرآني ده قرآني. Wannan shi ake kira tafsiru bil ma'thur, a ɗau aya a fassara maka da wata. Amma wannan bai yiwu sai ka san ƙur'anin so na sani na gaskiya. Na farko ka san ƙira'o'insa da mutawatirai da waɗanda suke ma ahad, domin wata fassarar taka baka samunta a cikin mutawatira sai ka shiga cikin ahad. An gane ko? Alal misali, a cikin Alƙur'ani akwai inda wato a wata ƙira'a take bayyana maka wata mas'ala wanda ba don wannan ƙira'ar ba, ba za ka san wannan mas'ala ba. An gane ko? Irin ƙira'ar su Hamza da Allah ta'ala yake cewa bal ajibtu wa yaskharun, ina mamaki da suke yin izgili. Kaga waccan ƙira'ar kuma ajibta, ƙira'ar jumhur, ajibta, kaga ta'in da bambanci, ta wato ainihin mukhatab ce, wannan kuma ta'ul mutakallim ce, ta mukhbir ko ta mukhatab. To kaga waccan qira'a ta fassara maka wannan. Akwai inda kuma qira'a ce shadda za ta fassara maka Qur'ani da wato da abin da qira'a mutawatira take nufi, kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aymanahuma, da ɓarawon nan namiji da mace ku datse musu hannayensu na dama. Haka a ƙira'a ta zo, ƙira'a ce shadda amma ta fassara maka mutawatira, tunda ƙira'ar mutawatira ta yi faqta'u aydiyahuma. Wani irin hannu ake nema? Ai aiman, hannun dama ba hannun hagu ba.
An fahimta ko? Sunna kuma sai ta nuna maka, tunda an ce aidi har nan za a datse ko hannan ko hannan, sai sunna ta ce maka iya wuyan hannu. So da kaga waccan qira'a mutawatira ta fassaru da qira'a wadda take ahadiyya cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma asaba min musiba, babu wata musiba da za ta samu fi anfusikum illa bi idnillah, in ba da izinin Allah ba. Wa man yu'min billah yahdi qalba, wanda imani da Allah to zai shirye zuciyarsa. Me ma'anar zai shirye zuciyarsa? Sai qira'a shada ta zo maka, wa man yu'min billahi yahda'u qalbu. An gane ko? Shada ce sai ta ƙara fito maka da wannan qira'a. Kaga tafsirul qur'ani bil qur'an, bayan hadda qur'ani ta haƙiƙa, hadda ta gaskiya ta alqur'ani, tare da cika da sanin shi yaren larabcin, larabcin ka san shi yadda ya kamata, ta yadda in abu ya juya taujuhil qira'at ya za ka yi mata. Qira'ar Imam Hamza, Ali ibn Hamza al-Kisa'i, da malamin sa Imam, da ɗalibin sa Imam, da malamin sa Imam Hamza, da Allah ta'ala ya ce فالذين أخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا وقاتلوا، وقتلوا وقاتلوا. Aka fara gabatar da wannan kafin wancan. Shi ma sai ka san lugha, sai ta maka taujihi na qira'at, ka san nahau, ka san sarfu, alal wato wanda yafi muhimmanci ilimin balagha, musamman ilmul badi'a wanda Qur'ani cike yake da shi. Balagar ma bata bayyana ba sai da Qur'ani ya zo. Anta alladhi ya rabbi qulta hurufahu wa wasaftahu bil wa'zi wat tibyani wa nazamtahu bi balagatin azaliyatin takyifuha yakhfa ala al adhani. Ka tsara Qur'aninka da balaga azaliya wanda hakikanin fahimtarta ya ɓoye kwakwale. So da haka kaga tafsirul Qur'ani bil Qur'ani na buƙatar wannan. Sannan ka ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mata ihata ita ma, sahihiha wa saqimiha, wanda ya tabbata a hadisi da wanda ya zanto malamai suka yi magana akai, shi ma ya zama kasan wannan. To wannan shi ma zai taimaka maka wajen fassara Alqur'ani. Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amn, wannan kadai suke da aminci daga azaba, wa hum muhtadun, su ne kadai shiryayyu. Sahabbai suka ce ayyuna lam yadhlim nafsa? A yanzu in ba wanda bai zalunci ba, bai zalunci kansa ba, ba wanda zai samu aminci daga azaba. To a cikin mu bai cuci kansa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ake nufi da zulmu a nan ana nufin ashirk. Sai ɗauko ayar Qur'anin da sun santa ba su fahimce ta ba sai da sunnar ta shiga, sai ya ce gashi nan Allah yana cewa inna shirka la zulmun azim. Shine abin da ake nufi. Saboda haka a nan ana nufin bi zulmin ai bi shirkin. Kuma in ka ba ayar a farko, ayoyin maganar da suke yi da abin da ya biyo baya, hakan zai zanto ka fahimta, amma baka fahimta ba ko baka fahimta da wuri ba, ba dan nunarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Tunda ana magana akan shirka ne da Annabi Ibrahim yake cewa ya barakan barakan mimma tushrikun, ba ni ba abin da kuke wa shirka. Me karka ya ce inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Amma kaga da farko kai baka gane ba, ko mai ganewa bai gane ba, ko sahabbai ba su gane ba, sai wanda aka saukar wa Alqur'anin dan yayi bayani ya ce ga abin da ake nufi. Kuma sai kaga hakan ne, babu wata fassara ba wannan ba, amma baka gane ba sai da sunna ce maka jagora. Allahu akbar. So da haka Allah ta'ala ya ce idza darabtum fil ard, in kun yi tafiya, fa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, ba laifi ku rage sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuna tsoron kafirai kada su fahimta fitance ku. Sai kawai in an bar kowa a kawari suka zo a in kenan, in kai tafiya ba wani firgici ba wani yaƙi, sai ka cika sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka je Mina, ga su da yawa, ga su cikin aminci, ya cika sallah. Kenan me ake nufi da in khiftum ɗin nan? Malaman usulu suna danna sai suka ce wannan sharaɗin in ɗin nan shartiyya la mafhuma laha, ba ta da mafhumi. Nan akwai abin da malaman usul suke cewa mafhumi da mantuqi. Wannan idan ka danna ilimin lugha ka san wannan, Ana maganar tafsirin Qur'ani da Qur'ani, sai kuma ka dawo ka san harka ta usulul fiqh, wanda zai nuna maka ware tsakuwa da wato aya, bayan kana da wani abu na ɓangare na ilimin basira da fahimta na mantiki wanda yana taimaka wajen fahimta usulul fiqh. Suka ce wannan in din ba ta da mafhumi, tun da gashi Annabi alaihi salam ya yi kasru ba a yanayi na.